Case ɗin Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole ne.
Wallahi, wallahi ni na matuƙar rena tunanin bawan Allah nan. Kana gwamna, Allah ya baka amanar sama da mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ga matsaloli birjik a jihar Sokoto na rashin tsaro, na kiwon lafiya, matsalolin ilimi, matsalolin ruwan sha. Amma wai a ce kai gaba ɗaya ka mai da hankalinka akan wata baiwar Allah ya shekara 18, wadda ko wuƙa ba ta da shi, aikinta shine idan aka cutar da al'ummata ta fito kafafen, wato kafar TikTok, ta ce ga abin da yake faruwa da al'ummar mu a jihar Sokoto, gwamna bai yi kaza ba, ita ce ta dame ka. Yanzu an hana mutane magana a Sokoto, wai ba a isa a yi magana ba, saboda haka yana nan yana cin karen shi babu babbaka, bayan sun yi ƙoƙarin kashe yarinyar nan ta hanyar kai mata.
Shi fa yadda ka san, wato in yana tantrum din shi, yadda ka san yadda yaro yake abin da yake jin haushi in an mai laifi. Waya in yana magana, waya in ta ringing, shi kenan sai ce ne zai bata rai. Shi ai waya da ta yi ringing ta kwance mai haddasa.
Kawai yanzu mutumin nan ya zama ni, wato barista, abin da nake so in roƙa, tunda ya zama ɗan kama karya a Sokoto, kuma muna ganin daga case ɗin baiwar Allah nan Hamdiya Sidi, lalle mutumin nan da gaske yake. Duk wanda ya yi magana, komai kankantar maganar, in dai a Sokoto yake, sai ya bi shi ya yi ƙoƙarin a illata shi. An kai ta kotu ana shari'a, wannan bai isa ba, sun tura 'yan daba sun kusa kashe baiwar Allah nan. Kuma yanzu ma da ake zuwa kotu, kai da kake lauya da ku da kuke tafiya tare da ita baiwar Allah nan, gaba ɗaya ana jefa rayuwar ku cikin hatsari. To kaga wannan ta tabbata cewa duk wanda yake cikin garin Sokoto, in dai yayi magana akan gwamnan nan, rayuwarsa za ta iya shiga cikin hatsari. Roƙon da nake wa mutanen Sokoto, mu fashin baki za mu iya wakiltar ku. Dan girman Allah, bayanai akan Sokoto, akan abin da kuke so a yi bayanai, mu ku turo mana, za mu yi. Shi gwamna ya sa a kama mu, ko kuma mu ma ya turo mana 'yan community watch ɗin su zo su dake mu ko su shaƙe mana wuya. Ba abin da yake kenan ba.
Akwai wanda ya kirarin cewa sai ya kashe ta, yana nan a Sokoto yanzu haka yana yawo, mun san shi, mun san sunan shi, mun yi komai. Har yanzu ba a ce a zo a yi mana, ba a kama shi har yanzu ba. Yayi kirari ya ce sai ya kashe ta, sai ya ɗauki rayuwarta. To abubuwa da suna ta faruwa in ta je Sokoto yarinyar nan, wato abin da zai baka mamaki, malam, da aka kawo wannan ya wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman ta shiga cikin wani irin abu na trauma haka, saboda abin da ya mata cin zarafi, kasancewa yi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi wa inna
Ya saka kanin, ya saka sirikinta, wato mijin kanwarta, ya ce tunda ta yi ƙarya ta ce ana mata fyaɗe, ana wa mata fyaɗe a shi wannan garin, sabon garin, sabon birnin dajin. Ya ce to yanzu ba zan sa miki fyaɗe yanzu. Ya ce cire rigarka. Sai wani daga ciki ne yake cewa ya yi haƙuri, wato wannan ba daidai bane ba. Kuma wannan shine mutum na biyu wanda ya fi kowanne mukami a ciki a wannan, shine kamar second in command kenan. Mutumin nan ko karatu bai iya ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san doka ca ne ya gaya min doka ɗaya da ya sani ko sashe ɗaya da ya sani wanda yake governing aikinsa, bai sani ba. To irin wannan mutanen su ake ba dama wai su zo su dinga cewa wai su ne wai jami'an tsaro. Kuma wai ce aka yi wai za ta yi inciting public. To inciting public disturbance, wanda public disturbance ne, malam, ya wuce abin da ake wa mutane a Sokoto na kashe-kashe da local government 13 da ya ba shi tsaro a Sokoto fa. Gabaki ɗaya suna local government 23, amma a cikin 23 nan 13 gabaki ɗaya an tabbatar ma wato a hannun bandit suke.
To, akwai ɓangarorin da yanzu suke hannun Lakurawa.
Eh, a cikin 13 daga ciki 13 local governments, abinda nake karantawa a Sokoto yana hannun wato wannan insurgents.
Wai wannan gwamnan na Sokoto wai PhD ne da shi. Wallahi PhD ne da shi, wai a Nasarawa State University wai PhD a business administration.
Ok, business admin ko?
Eh, business administration. Amma ya zo ya mai da Na?
Injiniya ne ko? Kamar injiniya ne ma ko?
A'a, ba injiniya ba.
Edita, wai shine wanda baya turanci layi ukun nan ko? Ba shi bane wanda yana turanci sai a yi ta sa soji. Wai wato ni na rasa yadda shi mutumin nan ya ɗauka Wai wato ya fi ƙarfin a ce wai irin sarkin nan ne na gargajiya na da waɗanda suke ma mutane kama karya. Shi wannan gani yake kamar wani ɗan ƙaramin abun bauta ne shi, wai ba wanda ya isa ma yi magana akan shi. Wato da nake jin labari daga gurin waɗanda wato suka san abubuwan da suke faruwa a Sokoto sosai, cewa fa ake wai ita Hamdiya da ta soke shi, Edita Naziru, ta yi wani abu ne da shi gwamnan ya hana yi a Sokoto, wai shi ba a isa a soke shi ba.
A demokradiyya.
A demokradiyya kuma ma, a demokradiyyar ma mai kai ba shugaban ƙasa ba, gwamna ne ba. Barista, wai ɗan sanda sun taɓa case ba nominal complainant ne?
A akwai abin da zai baka mamaki, malam. Wato nominal complainant ɗin wai mutanen garin ne nominal complainants.
Kaji.
Mutanen garin da ta je take cewa.
Eh, barista, dan tsaya dan Allah, na katse ka, amma dai baiwar Allah nan fa cewa take babu tsaro, sai aka kai ta kotun da aka dawo da ita cikin gari saboda rashin tsaro, kuma yanzu ana mata shari'a akan ta ce ba tsaro. Dan Allah, wace irin ƙasa ce wannan?
Irony.